Da nake shugabanci ban taɓa ganin irin abubuwan nan da suka faru ba.
Wanda akwai wani ɗan jami'in tsaro da ya zara wuka, akwai kuma wasu waɗanda suka harba ga sun zarba ga safi guda 15 a cikin gidan nan.
In aka kama mutum kawai za a kama shi, wani za zo da hanka sa masa ankof a tafi da shi. Ba tare da wannan ba a je ka ji an karɓi 50,000. Dan akwai wanda yanzu makocina ne, bai ji bai gani ba, aka zo aka nuna shi ranar Juma'a da ta wuce, sai da aka karɓi naira 50,000 a wajen shi.
Matasa kenan da ke kasuwancin waya a kasuwar waya ta Bata a cikin garin Kano. Bayan ɗauki ba daɗi tsakanin matasa da jami'an 'yan sanda na Antidaba, wanda matasan kasuwar suka yi bore sakamakon ƙure su da aka yi, ganin yadda ake goga musu kashin kaji ba tare da sun aikata laifin komai ba. Shugabancin kasuwar sun bayyana cewar sukan yi ƙoƙari wajen miƙa matasa da ake zargi da sata ko siyan kayan sata, amma daga bisani wasu 'yan sanda na komawa cikin kasuwar sannan a fara yi musu ɗauki ɗaiɗai, batun da matasan suka ce an shayi musu shi a baya. Ko a ranar Alhamis ma hakan ce ta sake faruwa bayan da hukumar kasuwar ta miƙa wasu da aka kama da yin satar waya a ranar Litinin, sai kuma suka ga jami'an 'yan sanda na Antidaba ta fada waɗanda ake zargi da nufin nuna mutane. 'Yan kasuwar suka ce da zarar an nuna mutum, muddin aka kai shi, to fa sai an tatse shi kuɗaɗe masu tsoka kafin sakinsa, kamar yadda wani Umar Adamu Aliyu ya ce ko a ranar Juma'ar da ta gabata sai da aka kama wani makwabcinsa tare da tafiya da shi, sannan aka karɓi kuɗi naira 50,000 kafin sakinsa.
In aka kama mutum kawai za a kama shi, wani za zo da hanka sa masa ankof a tafi da shi. Ba tare da wannan ba a je ka ji an karɓi 50,000. Dan akwai wanda yanzu makocina ne, bai ji bai gani ba, aka zo aka nuna shi ranar Juma'a da ta wuce, sai da aka karɓi naira 50,000 a wajen shi.
Dalili kenan da ya sa matasan suka yi bore a ranar Alhamis bayan da jami'an suka sake shiga cikin wannan kasuwa, lamarin da ya kai ga asarar dukiya mai yawa, rauni ga ɗaiɗaikun 'yan kasuwa, baya ga harba hayaƙi mai sa hawaye, wanda hakan ya sa aka rufe kasuwar ana tsaka da kasuwanci, kamar yadda 'yan kasuwar suka shaida.
Ina ɗaya daga cikin shugabanni na kasuwar nan. Akwai shekaran jiya akwai wasu yara wanda ana kiransa Huzaifa, akwai ɗayan ana kiransa Ɗahiru, akwai kuma ɗayan ana kiransa Ɗan Sambo, wanda yaran nan sun riga sun addabi kasuwar nan 100%. To muna ofis a zaune sai aka zo mana da maganar cewa sun ɗauko wani yaro waya. Daga tattare kayansa, kayan sun kimanin na miliyan 1 ne da wajen 600,000. Daga ɗan tattare kaya ajiye su kawai suka baki idansa suka ɗauke. Akai da yaran nan su kawo kayan nan, yaran nan suka nuna su ba su suka ɗau wannan kayan ba, don shi kusan a lokacin ma kamar zargi yake yi. To amma daga cikin hukuncin Ubangiji nake ji ina ɗaya daga cikin mutumin da na kama su a ƙungiyance da ƴan da abokan aiki na muka tattara su muka kai su Antidaba. Da muka kai su Antidaba, abin da ya bamu mamaki, bayan mun kai su Antidaba mun je mun kai korafi a kansu, saboda gab daman gabaki ɗaya sun riga sun addabe mu yan bakin gate ɗin nan. Yau kwana abin yau kwana ɗaya kenan, shekaran jiya muka kai su, yau kwana ɗaya. To mu da sun addabe mu. A yanzu haka akwai wajen mutum 9 mun tattara su a ofis, muna ƙoƙarin Antidaba su zo su ƙara kama su, saboda damun su yaran abin da suke mana, za su shigo kasuwa su je su yi abin nan su, daga an kama za su zo su dinga nuna mutane suna haɗa kai da 'yan sanda. Ka gane? To mun yi wannan abin muna kira su zo su ɗauke su, kawai sai muka ji labari muna ofis wai an sun zo cikin kasuwa ma sun zo sun fara kama mutane.
Suka shigo cikin kasuwa shi da wayannan barayi. Su kuma wayannan barayi a ƙa'idar su, idan ka da su cikin kasuwa kace nuna barawo, to ba wanda yake sayan kayan sata suke nunawa ba, wanda yake rigima da su yake hana su sata shi suke nunawa.
Waɗannan ma'aikata da abubuwan da yake faruwa mukan je mu same su, mu kai musu ƙorafinmu ko mu kai musu masu laifi.
Lokacin da suka zo, gaskiya abin da ya faru kusan 'yan kasuwa abin da ya zo musu nan gurin, har ga Allah suka ji ba za su iya haƙura ba, saboda an daɗe ana yi, an daɗe ana yi. Inda akwai wani ɗan jami'in tsaro da ya zara wuƙa, akwai kuma wasu waɗanda suka harba ga sun zarba ga safi guda 15 a cikin gidan nan.
Sunana Awwal Garba Gama, ni ne zababben odita tsawon shekara 9 kasuwan nan. Tun da nake shugabanci ban taɓa ganin irin abubuwan nan da suka faru ba na wannan tashin hankalin da hukumar 'yan sanda ta tayarwa da 'yan kasuwan mu hankali. Mun yi zama da jami'an tsaro ba adadi, mun kai takardu kuma mun nuna jami'an tsaro yadda muke kasuwanci mu tsaftataccen kasuwanci ne. A wannan kasuwar kowa sani ba za a siyi waya ba sai da kwali. In an sayar rasid ne na ƙungiya za a baka da kwali da rasid domin tsaftace wannan kasuwar da.
Bayan zagayawa cikin wannan kasuwa da dakarun Matashiya TV suka yi Domin samar da daidaito na kowane ɓangare, mun yi ƙoƙarin ji daga ɓangaren 'yan sandan jihar Kano, kamar yadda muka tuntuɓi kakakinsu SP Abdullahi Haruna Kiyawa, sai dai mun yi ƙoƙarin ji daga gare shi ta kowane ɓangare, abin ya ci tura. Bai magantu a dangane da lamarin ba har zuwa lokacin da muke kawo muku wannan labari. Dalili kenan da za mu ajiye batun amala alabashi nan gaba idan ya magantu ma bayyana muku. 'Yan kasuwar dai na neman gwamnati ta shiga lamarin, ganin yadda ake neman gurgunta kasuwancinsu tare da ɓata musu suna, duk wada cewar su ke ɗaukar masu laifin da hannunsu su miƙa wa jami'an 'yan sanda. Abubakar Murtala Ibrahim, Matashiya TV.